Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da saduwa da mu a cikin wani shiri wanda yake zuwa muku daidai lokacin da wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai suke fama da wani ibtila'i mai girma wanda ya jawo asarar rayuka da kuma dukiyoyi da matsugunai da sauransu. Haka zalika ibtila'in ya jawo hankalin musulmi wajen tunawa da 'yan uwansu da kuma komawa zuwa ga mahalicci subhanahu wa ta'ala. A wannan zama za mu tattauna ne kan abubuwa da darusai da ya kamata a ce mun koya dangane da jijjigar ƙasa da ta faru a ƙasashen Turkiya da kuma Syria, wanda wannan jijjigar ƙasa ta yi sanadiyyar mutuwan dubban mutane, wanda har yanzu wasu daga cikin mamatan ba a kai ga tono su ba. Wa'in kana an yi nasarar ceto wasu daga cikin al'umma da gini ya rubuta ma sakamakon girgizar ƙasa da rayukansu. Za mu tattauna wa'annan darusai ne, ko in ce za mu kasance da Dr. Abdulkadir Ismail, wanda insha Allahu shi zai tattaro mana wa'annan darusai da za mu koya, wato tun daga abin da ya shafi duba zuwa ga ayoyin Allah. In aka ce ayoyin Allah ba su tsaya ga aya da ake karantawa a yi tilawa ba, hadda wa'annan abubuwa da suke faruwa. Haka zalika kuma idan Allah ya yi wani abu wanda shi kaɗai ya san hikimar da ya sa ya yi, to abin da ake buƙata gare mu miƙa wuya da dai sauransu. Amma kafin nan sai na yi mashi Dakta Lale maraba a cikin shirin. Dakta, barka da kasancewa da mu a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a baki ɗaya. Barka ka dai.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakumullah, kusan wannan girgizar ƙasa ta jawo hankalin duniya ga baki ɗaya, musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba, al'ummar gabashi da al'ummar yammaci da na kudanci da na arewaci, wanda subhanallah har malam a turawan yamma wata ƙasa na cewa suna jin sun gaza wajen kai taimako sakamakon wani faɗa da ake fama da shi na cikin gida a Siriya, amma za su gyara kuransu, wanda wani abu ne da dacen ba a faye gani ba. Hasali ma abin da aka san wasu ƙasashen da shi shine rura wutar fitina ga al'ummar da ba su ba, wani lokaci har al'ummar da suke su, domin su cimma wata maslaha ta rayuwa. Amma yau sai gashi irin waɗannan ne suke cewa a ɗauki mutuntakar ɗan adam, a tausaya, a ajiye fitintunu na siyasa, a ajiye saɓani na ƙabilanci ko na ɗan ɓangaranci ko kuma saɓani na neman mulki domin a ceto rayuwa. Akramakallahu, muna son mu mai da hankali wajen duba irin waɗannan ayoyi na Allah, sannan alaƙar irin waɗannan ayoyi na Allah da suke zuwa su ɗauki rayukan dubban mutane da kusancin tashin alƙiyama, da kuma me ya kamata a ce musulmai sun ma 'yan uwansu da suka shiga wannan hali, musamman irin mu da muke wata nahiya ma kusan ta daban, muna nahiyar Afirka, wanda shi kuma wannan abin ya faru ne a wata nahiya da ba Afirka ba, wadda kuma tsakaninta da Afirkan akwai nisa. Sannan malam, shin wannan yana koyar da mu cewa lokaci ya yi da mutane za su koma su dinga istighfari da tuba? Duk da kullum karantarwa kuna nuna mana cewa a kowane hali ana son mutum ya kasance cikin istighfari da tuba, don rai bata san me za ta yi gobe ba, kuma ba wata da ta san ina za ta mutu. Wala Allah wannan zai kawo ba a san sanadi ba da dai sauransu. Sai kuma shin malam, ita wannan musiba in ta zo alama ce ta cewa kawai shikenan mutane sun yi abin da ba na kirki ba Allah ya kama su, ko kuma irin wannan musiba ta kan iya zama rahama ga shi mumini ko da ba a nan rayuwa ta duniya ba? Kusan dai da dai duk abin da kuke ganin ya kamata a ciro mana darasi. Dakta, da me za mu fara?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na farko, mutum idan ya kamata ya kalla a yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sufanta waɗannan abubuwan a matsayin aya.
Na'am.
Ya ce ash-shamsu wal qamar, fa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
Na'am.
Aka ce ayoyin Allah kamar yadda kake faɗa, wato alama ce take nuna ƙudurar Allah.
Na'am.
To misali canzawar rana ta zo ta faɗa, dare ya zo ya juya, aya ce daga cikin ayoyin Allah.
Na'am.
Kuma kasancewar wannan juyawar, duk da waɗansu za su ga cewa wato abu ne ya zamanto a jiki, Ya zamanto ada.
Na'am. Na'am.
To amma akwai abubuwa da yawa, wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Dare da yini ɗin nan da kake shi ke canza mu, sai ya zamanto ya mai da mu waɗansu abubuwa, mai da mu shekaru, ya mai da mu da a ce babu dare gaba ɗaya, ko kuma ya zamanto babu rana baki ɗaya, rayuwar ba za ta yi ba. Wannan alama ce da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ta zame mana aya.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa idan ka ɗau girgizar ƙasa, idan ka ɗau wato ambaliyar ruwa irin tsunami da aka yi misali a kwanakin baya, wanda za ga kuma ƙasashen musulmi da yawa sun zamanto su suka fi cutuwa da wannan, kamar Indonesia misali tsunami.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Idan ka ɗau guguwa wadda take zuwa misali ta hargitsa, wanda an yi a America kwanaki, yanzu ka so Katrina da su waɗannan abubuwan, ko wato wutar daji, kaga wadda wutar za ka yi yanda za a yi a kare da jiragen sama da waye, amma kawai sai an kwashe mutanen da suke nan.
Mm. Mm. Florida ne ina ji ko ina. Mm. Na'am, Katrina. Mm. Daji ƙwarai. Ita ma ba za ta mutu. Mm.
Sannan idan ka ɗau bayan wannan misali, in ka ɗau husufin wata da husufin rana, to duk waɗannan abubuwan idan ka ɗauke su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ya kamata kuma mutane su fahimta in an ce aya, sai ce ai akan iya sanin cewa me dalilin faruwarsu, kamar husufin wata, husufin rana.
Na'am. Eh, wata eh. Na'am.
Malamai sun yi rubuce-rubuce, tunda wani yana zaton cewa kamar malamai ba su sanya ake yi yake faruwa ba, kamar wani abu ne da kawai yake faruwa kwatsam.
Mm.
A lissafin malamai da yawa sun rubuta littattafai, ilimi mai zaman kansa, ilimin falaki wanda za a gani.
Akwai ma ilimi mai zaman kanshi, ilimin falaki ko da sauransu. Na'am. Mm.
Sannan rubuce-rubuce da suka yi na ƙarshe-ƙarshen su wanda na jin na gani shine na Imamu Suyuti da ya yi rubutu akan girgizar ƙasa.
Na'am. Na'am. Ƙasa. Na'am.
Kuma girgizar ƙasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana kan cewa wannan abin zai faru.
Na'am. Mm.
Wanda babban darasi da za mu ɗauka a cikin wannan kafin mu shiga cikin darussa gaba ɗaya, sannan mu bambance tsakanin aya da hikima, misali sababi da hikima, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɓangaren nahiyatul mashriq din waje ne na da za a samu girgizar ƙasa da yawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am malam. Tabbas.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ce bai zo nan wajen ba, misali da bai zo ba, kuma ba wai telescope ne da shi ko waɗansu abubuwan ba, amma ya ce a nan za a yi, za a yi, za a yi.
Mm. Da shi. Na'am. Mm.
Ko ba daidai da yi ba, 1801 an yi dama a nan ɓangaren, an yi girgizar ƙasa mai tsanani sosai, mutane da yawa kuma sun mutu.
Ƙwarai. Mm. Na'am. Mm.
A lokacin Ibn Kathir ya kawo labarin a cikin Bidaya wan Nihaya, lokacin da aka yi shekara 597 an yi irin wannan girgizar ƙasar wanda ya ƙirga mutane da yawa, har za ka iya cewa kamar kusan mutum miliyan, saboda wajen alf alf yake magana a cikin Albidaya wa Nihaya.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Saboda haka wannan kadai ya isa ya baka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah.
Gaskiya.
Saboda kaga wanda ake maganar cewa wanda yake masanin sararin samaniya da kuma matsayin masanin geology ɗin nan, da ya zo ya faɗi cewa kwana 3 kafin faruwar wannan abun na Siriya da waye, ya ce abin nan zai faru.
Mm. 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 Eh.
Kaga mutane suna ganin cewa lallai wannan cikakken malami ne, cikakken ya san.
Mm. Malami ne. Mm.
To manzon Allah ya faɗa fiye da shekara 1400 cewa wannan abin zai faru.
Da 400 da wani abu. Mm.
To kaga wanda ya faɗi wancan daga Allah ne subhanahu wata'ala, Allah ya sanar da shi.
Mm.
Babban darasi da za mutum zai ɗauka kenan.
Na'am.
To amma za ka ji cewa waɗansu sun samu ruɗani kamar yadda ake samu akan husufi da abin nan, za a ce maka da addini da waye, saboda addini ya faɗi abubuwan da za a yi.
Mm. Mm. Daga suna ga kamar akwai cin karo kenan tsakanin mm. Mm. Na'am.
Mutane fafsa'u ila sala, ku zamanto ku yi gaggawa, ku zamanto ku yi himma, ku je ku yi sallah, ku je ku yi wani abu.
Mm.
Allah gala ku nuna cewa akwai damuwa a cikin waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bari ba da misalin watakila a yanayin ba yanayin wato yanayin da mutum zai gani. Misali kissar wannan mutumin, ko kissa da ake ba da labari malamai, mutum ne yana da jakinsa, kuma wannan jakin shi kenan da shi arzikinsa, da shi suke zuwa ɗan neman sana'a da waye.
Na'am. Mm. Mm.
Kwatsam ya tashi sai ya zo ya tara an sace jakin nan.
Subhanallah. Wai?
Da shi da matarsa da 'ya'yansa sai suka shiga cikin damuwa da tashin hankali, an sace jakin.
Mm.
Saboda kaga yanayin abincinsu da tafiyar da zai ga tsufar da zai ba zai zamanto wannan abincin.
Na'am.
Bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai jakin nan, sai ga jaki ya dawo tare da shi jakuna guda huɗu, dukkansu ɗauke da kaya niki-niki na abinci suka kawo musu.
Mm. Ɗauke da kaya. Mm.
Abin da nake so in faɗa a nan shine, me sababin da ya sa jakin ya ɓuya?
Na'am.
Ai sananne ne.
Sace shi aka yi.
Ƙwarai.
Me hikimar da Allah ya sa aka sace wannan jakin? Dan ya zamanto suna cikin yunwa da waye, sai Allah ya kawo musu arziki har gida.
Don arzikinsu ya yunwa da na'am. Arziki.
Saboda haka wato akwai bambanci tsakanin me sababin girgizar ƙasa. Ƙasa ce ta motsa, kuma dama za ta motsa a daidai wannan lokacin, sai ta motsa. To idan ta motsa aka samu wannan hazza din, wato vibration din da ake faɗa, ta girgiza.
Girgiza, na'am. Mm.
To idan ta girgiza, to kuma me hikimar da Allah subhanahu wataala, kaga wancan sababi ne, sababin da yasa jakin ya bata, sace shi akai.
Mm.
Me hikimar da yasa, misali, me hikimar sace shi? Don waɗannan su bari ba da wani misalin. Ina ba da wani misalin cewa a irin ƙasar China ɗin, sai mutum yana zaune da shi da ɗansa, sai bakin dawaki suka zo, sai yaron sai ya hau dokin.
Mm. Na'am. Mm.
Yana hawa, kasan sabon doki wanda ya zamanto ba a saba hawansa ba, sai ya kada shi, sai ya karya mar kafa.
Hawan shi. Mm.
Mutane aka zo aka ce kai, amma na abin tashin hankali ce, watakila kuma watakila ba haka bane.
Mhm.
Sai zamanto sai ga sojoji irin na China wanda ake sa yara, duk wanda ya kai shekara 16 dole sai ya tafi soja.
Mm. Mm. Zuwa aikin soja. Na'am.
Sai aka zo shi aka tadda ɗansa a karye.
A kare.
Shikenan sai aka ɗebe duk 'ya'yan waɗannan, kuma in suka tafi yawanci shikenan an fidda rai, ba za ma sake ganin su ba.
Mm.
Wa yake tunanin ya dawo? Saboda haka aka tafi da shi.
Mm.
Me janyo yaron nan ya karye da ya hau bakon doki?
Da ya hau baƙon doki, na'am.
Kaga sababi kenan, ai an san dalilin karyarsa.
Mm. Mm.
Amma me hikimar da Allah ya sa ya karye a wannan lokacin? Dan a bar wa iyayen nan nasa ya ci gaba da taimaka musu.
Iyayen ba su rasa shi ba. Mm.
To wannan shine bambanci da ya kamata mutane su fahimta.
Mm.
Me sababin girgizar ƙasa? Allah ya sanya sunna, wani fa tsari wanda wannan tsarin ke gudana a ƙasa.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan tsarin kuma ga yanda zai ci gaba da gudana.
Na'am. Mm.
Idan wata ya zamanto ya kewaya wani marhala, wata marhala, za a yi husufin wata.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan rana ta kewaya zuwa wani marhala, za a yi husufin wata. Amma me hikimar yin wannan abu?
Kusufin rana, na'am.
Da mutane su bambance.
Mm.
To wannan hikimar ita ce kuma ayar, ita ce ayar.
Na'am. Aya. Na'am. Mm.
Saboda haka wannan ya kamata mutane su bambance, ba wai ba san dalili ba, sababi kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Amma me hikimar a wannan lokacin a tsakanin waɗannan mutanen?
Mm.
Saboda da a ce mutane misali
Wani lokaci malam ba za a iya gano hikimar ba sai daga baya kenan.
sai daga baya.
Na'am.
Yanzu inda a ce misali ai mun sani kamar yadda husufi da husufi da kusufin wata da waye yake faruwa, me yasa mutanen Turkiya ba su gudu ba?
Mm. Mm.
Ka fahimta? Ba su fice ba.
Na gane. Na'am.
Wato amma wannan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ga tsarin yadda zai gudana, har wani ma ya gano kwana 3 da wannan, amma me zai iya faruwa?
Mm. Ana nan dai ba a tafi ko inan ba.
Ba a tafi ko ina ba, ba a tafi ko ina ba.
Mm.
To wanda kuma wannan shine wato mafi girman darasi da za a samu a ciki, kan cewa duniyar nan a wajen Allah subhanahu wata'ala, dan mu gode masa, dan ya ce amman ja'ala al-arda qararan, waye ya sanya ƙasa zamanto ta tabbata?
Haram. Haram. Allah.
Yana tambayar mu ne mu mutane mu ba da ansa, waye ya sa? Inda a ce za mu iya, misali su Japan da waye da suka fi girgizar ƙasa, ai da ya kamata su kawo wani technology ɗin da idan ƙasar za ta girgiza, tunda an riga an san wani abin a ɗaure ƙasar, tunda layers ne, wato riɓi ne kan riɓi, wannan riɓin ne yake zamantowa ya taɓo.
Mm. Ƙasa. Eh. Ɗauri. Mm. Kan eh na'am. Mm.
Saboda ƙasa, riɓin ƙasa kamar yadda ake cewa riɓi ne akan riɓi akan riɓi. To wani riɓin wanda na saman aka ce shi ne ya zamanto ma ba shi da kauri, wanda inda muke kai shi ne ya zamanto shafal shafal wanda ba shi da kauri.
Mm. Eh, na ƙasan ya fi shi kawai. Mm.
To na ƙasa da shi ya fi shi kauri, sannan na ƙasa da shi ya fi kauri.
Ya fi shi.
To kuma kowanne daga ciki zai iya ba waye ya yi su wannan riɓi riɓi riɓi? Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi su saboda hikimarsa.
Mm. Na'am.
To kuma idan wannan riɓin ya yi, mu da muke sama, saboda dama namu ba ƙarfi, to namu sai ya tsatsage, sai ya rubta.
Mhm. Mm. Sai rubtawa ko na'am.
To babban wato darasi da mutum zai koya akan cewa shine wannan girgizar ƙasar, yawanci suna cewa hakikanin faruwar za ga cewa minti 1 ne ko ƙasa da haka a waɗansu nahiyar,
Mm. Mhm. Eh, ƙwarai suna faɗan wannan na agogo da kuma girmanta hekta mm, mm.
da kuma girmanta 7 point wani abu misali, wanda girgizar tana da yawa, motsin da ƙasar ta yi, amma motsin gaba ɗaya a minti 1 ne.
Mm. Mhm. A cikin la ilaha illallah.
Motsin gaba ɗaya a cikin minti 1 ne
Aminci. Wai.
gaba ɗaya, inda
Ya kamar yadda ake nuna malam a hoto yanzu zaka ga gini ya rubsa da mutane kamar yadda yake a hoto, ba za ma a yan ko mutum 100 suka taru ba za su iya ɗagawa ba, sai an yi amfani da wasu na'urori.
ba su iya ɗagawa.
Ana gama kuma sai a tadda ƙarfe da shi, kuma sai an kawo abin yanka na zamani a yanke.
Yanka an yanke
Duka wannan abin ya faru da gidaje sama da 1000 a cikin minti ɗaya.
a minti 1, cikin minti 1.
To wannan minti ɗayan, wannan minti ɗayan sai Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana idan mutum yana cikin tashin hankali.
Na'am malam. Na'am.
Yanzu misali, Allah ya kiyaye, aka shigo gari, mabarnata suka shigo gari suna ta'asa da ta'addanci, ina ake zuwa?
Na'am.
Gida ake shiga.
Eh, ƙwarai. Shine malja, maɓuya, eh, ƙwarai, na'am.
Shine maɓuya. Yanzu kowa yana tunanin bari in shiga gida. Yanzu wani abu ya faru, ka shiga gida, ka kulle, ka sa waya, ka sa injina, ka sa karnuka, ka sa duk waɗannan abubuwan. Amma a girgizar ƙasa Allah sai ya baka akasi.
Malam, ko gwamnati sai ya Allahu akbar.
Idan aka fara girgizar ƙasar, waje kuma kake nema.
Na waje ya fi na gida safe.
Ba ai ba ma ka zauna a ciki ba, wanda zai zauna a cikin gida ana girgizar ƙasa.
Ok, ba. Subhanallah.
Wanda Allah subhanahu wataala yake nuna maka cewa wannan gidan da kake tunanin ne kariyar taka, ni ne kariyar ka, ba wannan gidan ba.
Eh. To ba gidan ba. Allahu akbar.
Duk wanda yake cikin gida sai ya fito. Wanda ya taba ɗanɗana, wato ya taba samun kansa inda aka yi girgizar ƙasa, zai san tashin hankalin da ake ciki.
Wannan su fito a gida sannan a kasa tafiya, kowa ƙoƙarin yake dafa wani abu ko ma ya dafa tsakiyar kwalta, ya fi mai kwanciya hankali da a ce yana cikin gida.
Eh, akan yana cikin gida. To kaga wannan hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala, wadda aya ce kan cewa inda kake tunanin walau kuntum fi burujin mushayyada, ba shine abinda sarakuna suke, abinda masu jin izza da mulki suke ba, sun gina gida, sun gina katanga, sun yi waye.
Ji. Aina ma takunu.
To wannan sai Ubangiji ya ce sai ka fito waje,
Aina ma takunu yudrikum. Na'am. Wayyo.
sai ka fito waje.
Ƙwarai. Tabbas.
To kuma abu na biyu da zai koya maka, Ubangiji subhanahu wataala ka san ya gaya mana cewa fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun.
Na'am malam.
Babu wanda yake amintuwa da wato tsarin Allah wanda danka sai wanda yake hasararre. Saboda zai iya cewa da Ubangiji subhanahu wataala ka san ya faɗa mana ayoyi kafin waɗannan guda biyu, ya ce shin kun aminta ne
Na'am. Afa amin ahlul qura an ta'tiyahum ba'thuna bayatan wa hum.
bayatan kuna bacci?
Na'am.
Sai Ubangiji subhanahu wataala, wannan yawanci suna bacci ya zo musu, yawancin ɓangarorin bayatan ana bacci, kuna bacci ba ku san abin da kuke ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya zo ya zamanto du'an lokacin walaha, gari fayau, kowa yana gani, kuna cikin wasan ku, Allah subhanahu wataala ya kawo.
Subhanallah. Duhan wa hum yal'abun.
To za ga cewa Ubangiji subhanahu wataala da ya ce afa aminu makarallah,
Fala ya'manu makra Allahi illa al-qawmul khasirun.
babu wanda zai sai hasararre. To wannan shi babban darasi da ya kamata mutum ya zamanto ya ɗauka kan cewa baka da aminci sai wanda Allah ya amintar.
Na'am.
Shi yasa idan zaka kwanta bacci, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka me yake cewa daga cikin addu'ar, ya ce la malja wa la manja minka illa ilaika.
Na'am. Wala manja minka illa ilayk.
Ba inda zaka gudu, ba inda makardada, ba inda zaka fice daga gare ka sai izuwa gare ka.
Ƙwarai. Maguda.
To saboda kaga wannan darasi ne a cikin minti ɗaya. Cewa ina cewa minti ɗaya, waɗansu wajejen ma rabin minti abin ya faru.
Na'am. Sannan malam, za ka duba a irin kasafta gari da ake, inda za ka haɗe inda wannan girgizar ƙasa ta taɓa, ya kai a bashi kawun tiri, a bashi ƙasa.
Na. Eh.
Ka ce ka ɗauko yankin da wannan abin ya faru a Turkiya, a ɗauko yankin da ya faru a Siriya, a haɗe, ya kai a bashi ƙasa ta ci zaman kanta da president da gwamnoni da komai, amma a minti ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh. Siriya a haɗa shi ƙasa guda, ƙwarai, da komai da mutane, a minti ɗaya Allah ya ɗauke ta. Kaga wannan abu ne muhimmi, abu ne muhimmi. Akwai ɗaya daga ciki wanda nake karantawa, wanda na ga da yawa waɗansu sun yi sharing ɗinsa a Facebook, wanda yake ba da labari, ya ce kwana biyu kafin faruwar wannan abin yana haya a gidan wani.
Na'am. Na'am.
Gida ɗaya suke zama, kan san yawanci yadda hawa-hawa ne gidajen Larabawa, shi ma yana cikin gidan
Eh, ta yi ma wata mai gidan ne a ƙasa, ɗan haya ya zo sama, eh, ko ma ya mallaka ma 'ya'yan shi yanki.
ƙasa, su kuma a sama.
Na'am.
Ya ce ya yi mar ba daidai ba sosai, sai da ya fitar da shi daga gidan.
Na'am.
Ya ce yanzu da nake baku labari, gani ni da shi wannan mai gidan muna cikin tanti muna jin ɗumi tare. Wannan aya ce a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da mutum wato jin izza da cewa ni yanzu kalla innal insana la yatgha ɗin nan, ya samu dan an ra'a stagna dan shi ya wadata yana da waɗannan abubuwa, bai kamata ya ɗau wannan abun ba.
An ra'ahu istaghna. Na'am.
To ina ga kuma wanda yake gaba da wato gaba da mahaifinsa, gaba da iyayensa, wani yana gaba da ɗan uwansa, wani ya cinye gadon waɗansu.
Al'amarin Allah ma gaba ɗaya.
A wannan lokacin ɗaya daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cikin ikonsa, duk abin da mutum yake tunani bayan girgizar ƙasar nan ta faru, abu guda ɗaya mutum yake tunani.
Na'am. Na'am malam. Menene shi malam?
Mutum kaga ana mukumukun sanyi saboda minus ne.
Eh, ƙwarai. Eh, a ƙanƙara ma da sauransu a wasu nan.
Idan ka fito daskarewa za ka yi, in baka da rigar sanyi kana fitowa za ka daskare.
Inna lillahi wa inna
Minus ne wani ba ya yi ƙasa ƙasa ƙasa, Ba wai irin sanyinmu da za a iya cewa 18 muna muku ka yau ana jaura ta wuce ko a'a, ya wuce 8, ya yi ƙasa da 8.
18 yau ana jaura ta, na'am. Ƙasa da duk wani ma lissafi na ɗigo da za a ce ɗaya ko.
Eh, minus ne, ya manufa ya zama minus.
Na'am.
To a wannan lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo girgizar ƙasa ɗin nan a minti ɗaya ɗin nan, gaba ɗaya dukiyar mutum da abin da mutum ya mallaka da rigunan sanyi da yake da su wanda yake takama da su, ko kuma kayan kwalliya da ado, da misali takalmansa da yake ji da su, da agogunansa da yake misali yake tunanin cewa yau yana da agogo na kaza, da watakila gilasansa, da watakila in a ce a nan ne zaka ce da hulunansa da waye ɗinsa, gaba ɗaya ba abin da yake buƙata a wannan lokacin illa ruhinsa kawai ya sha, ransa ya fito.
Na'am. Ko ababen hawa na'am. Eh, na'am.
Ransa ya fito.
Malam, wannan zai iya tuna ma ɗan adam da abin da Allah ke tabbatar mana a hardul mahashar kawai, wa fasilati allati tu wa thumma yunjihi, ko da kowa ma a ba da kowa a matsayin fansa shi a to gaba ɗaya ya haƙura da duk wata dukiyar da ya wahala yana tarawa ba bacci akan ta dan dai ran ya tsira.
Eh, fansa shi ya sha, ya tsira, ya fito bakin titi, ya fito bakin titi, ya fito bakin titi.
O ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To za ga cewa wato ashe kenan duniyan nan bata kai darajar minti ɗaya ba. Ashe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa da duniyan nan ta kai matsayin fiffiken kuda, da kafiri ba zai sha wani abu.
Fiffiken da
To kaga a minti ɗaya duk waɗannan abubuwan sun tafi,
wannan yana nuna mana in Allah ya ga dama kuma gaba ɗaya halittun ne duka duniya zai iya kun fa kun ta kasance duka.
sai ta kasance a kai. To a wannan minti ɗaya ba kuma wani ɓangare ne na ƙasa ɗan girgiza a minti ɗaya.
Na'am.
Wato mutum ya kalli fa minti ɗaya, minti ɗaya ɗin nan fa da mutum wani lokaci bai kai tsayin yadda mutum zai sallah ba.
Ne ƙwarai gaskiya.
To kuma a wannan za ka ƙara ganin wato mu'jizar Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan minti ɗayan da Ubangiji subhanahu wata'ala wato komai ya hargitse, sannan kuma Ubangiji yake nuna ikonsa.
Na'am malam. Na'am malam.
A cikin hotuna da yawa da aka ɗauko jariri da mabiya,
Ɓangaren. Ƙwarai.
wani fa a ciki cibiyar ba a yanke ba, sai su suka yanke suka fito da shi.
Cibiyan ma bata.
A ciki aka ɗauko shi aka tafi da shi kuma bai mutu ba. Ya aka haife shi, ya mahaifi ta haife shi, ba wanda ya sani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To Allah subhanahu wata'ala idan ya ga dama mutum za ka rayu a wannan lokacin zai fito. Haka wannan yarinyar ko yaron aka fito da shi, gashi nan da hoton, an je an kai shi lab, an je an ajiye shi da umbilical cord din, ita mabiyar a tare da shi.
Na'am ƙwarai. Wanda dama la ana ba da labari a ce an yi hatsarin jirgi yaro ya tsira, ana ganin wani abun mamaki. A ce da al'umma sun mutu yaro ya tsira, to ga abin da kusan ya fi hatsarin jirgi zama dangerous.
Ya fi wannan a cikin ciki.
Amma a haka ya Allah bai cire mai wayo ba, balle ya dinga cewa da na rarrafa da na miƙe sai a'a, wanda shi baya iya ma kanshi komai da uwar ya dogara kuma Allah ya karɓi uwar, shi kuma Allah ya nuna ayarsa da ƙudurarsa akan Allahu akbar.
Eh, sai na shi kuma Allah ya cewa shi ya ci gaba da rayuwa. Akwai misali wato abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu na darasi wanda mutum zai ƙara ɗaukan darasi.
Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda an tura hotunansa da yawa waɗansu sun gaggan shi.
Na'am. Na'am.
Malami ne, za ka iya cewa wato irin malamin makarantar allo nan, karanta da alkur'ani yake, kaga mu a ce mu ce malamin makarantar allo.
Na'am.
Abin da ya taso kenan yana yi, kuma abin da ya saba kenan. Wannan malamin sai zamanto da ginin ya faɗo mar, ya rubta mar, ya zamanto ya Dausari, Shehu Dausari, ya lokacin da ya mutu din, Ubangiji subhanahu wataala sai da ya nuna mutane cewa wannan nawa ne, saboda kara wato rodi da waye ya shishiga jikinsa duk ya mutu, amma hannunsa na riƙe da carbinsa.
Na'am. Allah.
Saboda kasan in suna jiyin tasmi'i ga yara, kaga da adadin carbin ake ƙirga musu, da carbinsa a hannunsa aka yi mutu, aka ɗauko hotonsa.
Eh, na'am. Ake kira. Okay, na'am. Allahu akbar.
Akwai wanda kuma ana janyo shi ba cikin hayyacinsa, amma kawai karatun Qur'ani yake ta.
Na'am.
To kaga wannan ke ne yake ƙara tabbatar mana da abin da Ibn Kathir Allah ya rahama yake faɗa, ya ce wannan wato sunnar Allah ce, ka'idar Allah ce.
Na'am. Na'am.
Wanda ya rayu akan abu, akan abin zai girma, wanda ya girma kan abu, akan abin zai mutu, wanda kuma ya mutu akan sa, akan sa za a tashe shi. Saboda haka za a tashe shi a ranar alkiyama yana karatun Qur'aninsa, yana karatun Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Saboda haka mutum ya tuna a minti ɗaya, yanzu da a minti ɗaya, muna fatan Allah ya tsare mu daga dukkan tashin hankali da fitina.
Amin, amin malam, amin.
A minti ɗaya me mutum yake tunanin za a tashe shi a kai?
Me yake yi a lokacin?
Inna ilaihi raji'un.
Me yake yi wanda yake tunanin kwaf za a iya tashin sa kai? A ga wannan hikima ce da kuma aya.
Na'am.
A cikin wato ɗaya daga cikin abubuwan da za ka ga, wato ɗaya daga cikin abubuwa na hikimomi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana, za ga cewa akwai wanda yake wanda ana hira da shi, ‘ya'yansa biyar, ga matarsa.
Na'am malam. Na'am.
Yan ana fara girgiza suka sauko, yana hawa na huɗu.
Na'am.
Kafin ka wato matattakalar tsinkiya take.
Inna lillahi.
Ya ce yana kallo matarsa fada, yana kallo 'ya'yansa guda biyu, ɗayan ya riƙe shi, ɗayan yana cewa ɗan uwana wani, ɗan uwana wani, to ya san cewa wannan ya tafi.
Ta faɗa.
Haka ya iya ceto guda biyu. A imarar tasu, wato ginin inda suke zaune ɗin, suna da yawa.
Building, na'am.
Akwai ɗan uwansa, shi ma 'ya'yansa biyar babu. Akwai 'yar uwarsa, ita ma 'ya'yanta wajen guda huɗu a lokacin babu. Ka tuna irin ƙarfin zuciyar, amma yana magana yana cewa Allahumma lakal hamdu wa shukr, Allahumma lakal hamdu wa shukr.
Sarki.
Yana gode wa Allah subhanahu wata'ala. Gashi nan shi ya rayu da waɗansu 'ya'yansa kamar guda biyu, amma ragowar waɗannan 'yan uwan sun tafi. Mutum ya tuna cewa yau zamanto 'ya'yan sun tashi. Akwai ɗa ga Sheikh Shu'aib Arnaut, babban malamin hadisi ne, babban malamin hadisi ne.
Na'am. Malamin hadisi na.
Wannan ɗan nasa da shi da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya sun tafi.
Na'am. Allahu akbar.
Babban malamin hadisi ne shi ma ɗan nasa.
Are yana cikin nauke shi ma ɗan.
Shi ma ɗan jami'ar Islamiyya yi ta Madina, shi ma ya tafi.
Allahu Allahu akbar.
Ya tafi. To mutum ya tuna cewa a wannan girgizar minti ɗaya ya zamanto shi ma anan zai tafi. Kaga ɗaya daga cikin kaga darasi da aya da mutum ake so ya fara cewa wannan duniyar bata kai kalamhil basar ma amru sa'ati da Ubangiji subhanahu wataala ya ce aw huwa aqrab, kamar kiftawar ido ne, ya ma fi kiftawar ido kusa, ya fi kiftawar ido kusa.
Wannan kamar Eh, kalamin basar aw huwa aqrab. Inna lillahi.
Saboda haka a kenan misali mutum da zai zo yana rigima da mutane, yana cin dukiyar mutane, yana cin, ya tuna cewa an yi wannan girgizar lokacin da zai zama babu.
Na'am.
Akwai wani abu da ya kamata mutane su tambayi kansu.
Na'am malam.
Tun da ƙasa ba yanzu misali in aka ce wannan ƙasa ce ko ƙasa ce, a wannan ƙasa ce, wani abu na kai, wani abu na kai.
Na'am.
Idan wannan ƙasar ta yi girgiza ta tsage misali, idan ƙasar za ta tafi, kaga babu inda za ta tafi.
Sai ok, ita ƙasar in ita ta tsage nan.
Kamata ya zamanto mutane suna samanta. Ka gani, ai bai kamata ya zamanto tunda akwai layers, manufa wani rufi a ƙasa, rufi a ƙasa.
Na'am.
Yanzu kana da abinka misali, ya zamanto abin kamar kana da misali tangaran, kana da wannan tangaran din, kuma girman tangaran din a cikin kwanso guda ɗaya ko kewaye guda ɗaya. Idan wannan tangaran din ya ɓare, me zai shige ciki?
Nan ok, abin yana kai.
Abin ne kawai ya tsage amma yana kai. To amma ikon Allah subhanahu wata'ala da ya ce amintum man fis samai an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya khasf, wani fa sai kai kuma ya nutsar, sai kai mamakin ya aka yi ƙasar ta iya shanye waɗannan abubuwa a cikin minti ɗaya a kan ƙasa.
An yaksif bikum al-ard fa idha shanye. Bayan shi ɗan adam duk ya ba da dogaran shi akan ta, duk irin ginin da ake son a gwada ce a ƙasa za a yi shi, duk wani abu mai nauyi a ɗora mata, amma sai
An yi kuma amma kuma Ubangiji sai ya tsaga ta, ta shiga kuma ya rufe, ta shiga ya rufe. To wannan aya ce mai girma, wato hikima ce in kamar
Mala yana ta hadda wa'idi yake inna sha'a naksif bihim al-arda, duk dai na nuna in ya ga dama zai yi ma al'umma.
bihimul arda, duk wannan ne zai in Ubangiji ya so sai ya zamanto.
So.
To kaga waɗannan abubuwa ne da darasi. Akwai maganar da ka faɗa misali game da waɗanda 'yan uwanmu wanda suka ba da gudunmawa.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga a kawai wato sanarwar da aka yi a Saudiya kaɗai, mutane ba gwamnati ba, saboda gwamnati za ga cewa abin da suke kira jisir suka yi, sun tura 'yan kwana-kwana da karnuka masu irin sansanar mutane a ƙarƙashin ƙasa, jirage aka tuttura da abinci da waɗannan abubuwa.
Na'am malam. Eh. Eh. Na'am.
Amma mutane ɗaiɗaiku kaɗai sai da suka haɗa miliyan 56 dala, ba riyal ba, dala miliyan 56.
Dala ba.
Na Kuwait ya mafi haka, don Kuwait suna ƙirga wajen 60 da wani abu sun tura, banda kuma riguna da kayayyaki da waɗannan abubuwan da suka tura.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma duba Ingila, wanda dole mutum ya zamanto ya ɗau darasi a nan.
Na'am malam.
Ingila bayan kwana 3 da faruwar abin ba su tura wato 'yan kwana-kwana wanda suna da su da yawa.
Kwana ba.
Daga baya ne suka ba da dala miliyan 6
Wai.
a matsayin ƙasa.
Linki 10 in an kwatanta da abin da Kuwait sha'ab ɗin Kuwait al'umma suka bayar, ba abin da gwamnati ta bayar ba.
Kuwait suka bayar. Ba abin da gwamnati ta bayar, miliyan 6. Amma ka kwatanta abin da ta bayar a lokacin Ukraine,
Ƙwarai.
biliyan ta bayar da wani abu suka tattara EU. To wannan kuma yana nuna maka darasi akan cewa fa wato a matsayinka na musulmi, wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya maka, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan shuddu ba'dahu ba'dan. Kai mumini kai ne zaka taimaka wa dan uwanka, yayin da kake dan uwanka kake tunanin waɗancan ba su yi maka, ba lalle ka samu abin da kake so ba.
Ƙwarai.
A ci sai bayan kwana 3 a ga wanda zai mutu ya mutu, wanda bai kai ya kawo.
Shi ma kuma abin da za a ba da bai kai ya kawo ba.
Kuma waɗansu ƙasashen da suka tashi bayarwa sai suka bawa, misali kamar na ƙasar Syria, sai aka bawa matar ita shugaban ƙasar, wanda shi kuma wannan dama an san taimakon su waɗancan da suke can dama 'yan gudun hijira ne, dama taimakon ba zai zo musu ba, ba zai zo musu ba.
Shugaban. Ba hijira ne ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan ya kamata misali mutum ka fahimci cewa wato akwai abin da kai za ka yi wa kanka.
Allah a cikin ƙarshen Suratul Anfal, bayan Allah ya tafi faɗan gwagwarmaya tsakanin musulmai da wanda ba su ba, suke cewa su kafirai masoya juna ne kuma yan uwan juna ne, illa tafa'aluhu kuma fil ard.
Na'am. Eh. Takun fitna wa fasadun kabir.
Na'am, su ma musulmai dole sai sun yadda yan uwan juna ne.
Eh. Su ƴan uwan juna ne.
A nan babu bambancin launi, yare.
Wannan haka ne. Babu bambanci launi, babu bambanci. Musulmi musulmi ne dan uwanka. To kuma a wannan ne sai na ji daɗi, na ga wani receipt daga cikin mutanen Kano.
Na'am, na'am malam. Na'am malam.
Mutanen ma ina kira zaton in dai ban manta ba yadda na gani a wayata alert ɗin, kamar daga nan cikin ɓangaren Ɗorayi sun tura taimakon su miliyan 1.
Na'am.
Ban san mutum ɗaya ne ya tura ko kuma mutane ba ne.
Ko haɗin kai aka yi aka to na'am.
Naira miliyan 1.
A wannan ya nuna maka cewa musulmai suna jin haka a jikinsu.
Suna jin wannan. Eh, tana iya wani ya ce misali babu, saboda akwai applications da yawa da aka yi, akwai hanyoyi da ake aikawa din wanda za a aika, wanda saboda yanayin ne akwai tashin hankali.
Da dama da na'am, na'am. Gaskiya ne.
Muna tare da ku, ɗaya daga cikin malamai ya buga wata wadda tana can Turkiya din, abin ya same ta, kuma a nan Kano take, a nan take rayuwarta, ta tafi sayayyarta, wannan abin ya faru.
Eh ƙwarai. Abin ya faru. Ƙwarai.
To kaga cewa ta fito daga ita sai kayan bacci, saboda ta ji girgizan tana hawa na wajen 10 a guje, tana ƙirga kafar benen, tana girgizan na yi, tana ƙirga, tana ƙirga, tana fitowa. Lokacin da ta fito suka ce mata dakata kake fito, sai da aka ɗauko bargo da kaya aka bata, saboda aka ce kina fitowa za ki iya daskarewa, aka bata.
Za ta tafi. Inna lillahi.
To misali wannan
Sannan wasu mana suna ci a gaban idonsu suna gamawa sai kafar Benin ta rufta, sai ya zama duk wanda yake ciki kuma ba hanyar saukowa.
kafar benen ɗaya ta rubuta, ba halin fita, ba halin fita. Ita ma ɗin ta ce akwai lokacin da ta zamanto inda za ta tsallako ɗin, tana tsallakowa sai zamanto sai ginin sai ya zamanto ya faɗa.
Sai dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To misali wanda zai ga waɗannan abubuwan da wanda zai ga wannan tashin hankalin, ashe misali ba 'yan ƙasa ɗaya ba ne, 'yan ƙasa waɗanda misali suke ɓangaren Siriya da waye, waɗanda baƙi, waɗanda ba 'yan Siriya ba, ba 'yan Turkiya ba, sun fi mutum 300,000 wanda suka zamanto wannan abin ya shafe su, mutum 300,000.
Na'am malam. Eh ƙwarai. Turkiya ba, na'am. Ya shafa.
Kaga wato sun rasa gida, sun rasa arziki, sun rasa makwanci, sun rasa komai, baƙi ne. Waɗansu 'yan Yaman ne, waɗansu 'yan Misira ne, waɗansu 'yan ƙasashe ne daban-daban sun ji hijira.
Gaskiya ne. Daban-daban. Na'am.
To kaga ba mamaki ka samu 'yan Najeriya a ciki, tun daga 'yan Najeriya guda ɗaya misali mu muna zaune aka yi maganar da ita kuma.
Eh ƙwarai. Eh sosai. Sannan a yau ma ana yaɗa hira da shugaban ɗaliban Afirka, hasali ma da Hausa yake magana, yake cewa sun wannan tashin hankali ya ritsa da su da yawa, amma dai kawai abin da suke cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, an fara samun sauƙi tun da juma'an nan an buɗe wasu masallaci an yi sallar juma'a. Ka yake na an yi lokacin da malam ba ta tunanin ma a zo a haɗu wai a yi sallah ba, da yake cewa an ɗan fara dawo da wasu abubuwa na rayuwa wanda da duk shi yana cewa kawai rayuwa za ka iya cewa ta tsaya ne cak, kawai ya za a yi a ceto waɗanda suke kawai ya sai ke cewa to yau ake hira da shi a wata kafa, yake cewa to an fara da kuma Hausa yake faɗa, wanda yake nuna maka cewa ɗan Afirka ne.
Amma ta ba sallah. Eh. Cik, eh. Suka zamanto suke cikin ƙasa.
Jiya ina ganin wata tasha da daddare ana hira da wani kai tsaye, A lokacin ana ƙoƙarin ana cewa yini na bakwai, amma an samu wani yaro da rai.
Dai eh.
Sai ya dawo, da ya bar gun shi a familinsa mutum bakwai ne a kwance a gun a cikin ginin, ya ce ya tabbatar suna ciki, akwai mahaifiyarsa, akwai ƙannensa, akwai kawun shi. Sai ɗan jarida yake tambayan shi, me kake ji a ranka da aka ci an samu wani rai?
Wannan yaron.
Suke cewa al'amarin duka yana hannun Allah, duk abin da Allah ya yi shine daidai.
Allah. Shine daidai.
Iya abin da ya dinga faɗa kenan har aka ɗauke wannan ɗaukar da dai sauransu.
To kuma wato ɗaya daga cikin inda Ubangiji Subhanahu Wataala zai nuna maka ƙarfin ikonsa da ƙarfin kudurarsa a cikin wannan, in kana kallon abubuwan da suka faru.
Na'am malam.
Kaga cewa wannan yaro ɗan ƙanƙani, akwai yaro misali gaba ɗaya ƙasar ta rufe shi, sai kai mamakin yadda yake numfashi, kuma awansa awa 40, awa 40 amma an ceto shi, ya fito kuma yana numfashi.
Eh ƙwarai. Kuma a wasu 40 da kaza, ƙwarai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Har yana tambayar wanda suka fito da shi, shi zan iya buɗe idona? Yaron nan bai kai shekara 4 ba.
Allah sarki,
Na iya buɗe idona yanzu?
Allah sarki.
Lokacin bayan sun fito da shi, na iya buɗe idona? Misali akwai waɗanda za ga hotonsu wanda su ma sun wajen awa 24 ko fiye da haka ya danne su da shi da ɗan uwansa, yana cewa ba ɗan uwansa ruwa yake so, saboda suna bacci abin ya faru daga wajen ƙarfe 4 da wani abu na dare, ruwa yake tunani, duba tausayin ɗan uwa.
Eh, Allah sarki. Allah sarki. Na dare, na'am.
Amma a nan kai kana raye amma ka manta da ɗan uwanka, baka damu da shi ba. Amma shi wannan yaron bai kai shekara 10 ba, yana cewa ɗan uwansa ruwa yake buƙata.
Ni yanzu kawai amma yana so a ba ɗan uwan shi.
Akwai ɗaya da aka tashe shi a cikin yaran, sai yake cewa ya ammo, yadda misali kamar yadda muke neman mu koya yaran mu da turanci uncle din, ya ammo, wai me yake faruwa a nan ne?
Eh, eh. Alhamdulillah.
Gini na kansa, shi gani yake ji yake bacci yake.
Allah ya sako mai natsu, Allah ya sako mai natsuwa.
Eh, ya ce yana son ya ci gaba da baccin sa, wai me yake faruwa? Ya ga mutane na ta hayani, sai suka faɗa mar magana mai daɗi. To kuma wannan yana koya mana mu wani darasi
Na'am. Na'am.
kan cewa lokacin da abubuwa suka faru na tashin hankali,
Na'am.
wato muna roƙon Allah Subhanahu wataala kai ya jarabe mu da wani tashin hankali, amma ka tuna cewa yaya za mu yi ɗan ƙanƙanin abin da muka sani misali na gogewa na yadda za mu ceto mutane, muna da shi?
Amin, amin. Na'am. Babu. Kai tsaye babu.
Wannan kenan baya nuna mana cewa dole sai mun dage mun koyi waɗannan abubuwan saboda mu taimaki 'yan uwanmu.
Na'am. Na mala, a nan bambanci ya fito zahiri da wa'in ga wa'inda suke aiki da irin motar nan mai yatsu da wa'inda suka zo suna ceton 'yan uwansu da bokiti da hannu, wanda zaka ji sun ce maka babban abin da yake bakanta musu rai shine kwana 2 da suka wuce suna jin kukan 'yan uwansu suna nan da rai, amma rashin kayan aiki ya sa a taƙa ɗaya ana awannin da tun ana jin ihun mutum har za a ji ihun ya daina saboda an kasa kawo mai ɗauki.
Eh, da hannu, da hannu. Kukan waɗansu sai sun shiru.
Wanda kuma suke da kayan aiki zaka ji har sun tona wannan sun wuce ga wani.
To kuma wannan sun fito. Eh, to ko wannan
To amma in ka juyo ƙasashen mu malam, ita kanta ma'aikatar, ina jin sunan ma da ake kawai kashe gobara, amma su a can galiban cewa ake kula difa'ul madani, an bar su a kashe gobara, ba ma a kiran su sai gobarar, sai kuma in ruwa ya ci mutum, sannan wala Allah ma ana iya ma kira cewa a shiga ma wasu su ga kamar ba ma aikin yi ba ne da dai sauransu.
kashe gobara, difa'ul madani. To banda haka, wato ina tuna a lokacin muna ɗalibai a Madina.
Na'am. Na'am.
A Madina akwai wannan a matsayin ku na ɗalibai, kamar yadda misali ake bautar ƙasa, to akwai waɗanda suke dama su zamanto waɗannan addifa'ul madani.
Na'am. Na'am. Na'am.
A muku training idan gobara ta tashi, ya ya kamata ku yi, ya ya kamata ku sauko, ya ya kamata ku ceci mutane, ya ya kamata ku yi.
Ga yanda za
Bayan na je kuma a Malaysia na je, su ma ɗalibai akwai irin wannan training. Daga a Malaysia ne ma na san cewa ashe idan in hayaki ake da gobara da waye ba a miƙewa tsaye,
Na'am, ƙwarai.
diddiki ake saboda hayaki sama yake, shine yake kashe kuma yawancin mutane.
Ƙwarai.
To kuma duk waɗannan za a koya wa matsayin ku na ɗalibai ya za a yi training ɗinku ku ceto su. Kaga kenan yanayin yadda muke zama sakaka babu. Wannan darasi ne a wajenmu kan cewa ya kamata mu koyi waɗannan abubuwa, ba kawai in an yi hatsari mu zo mu lulluɓe waje, wataƙila wanda ma yake buƙatar iska sai a zo wai shi ma sai ya yi kallo, yan kallo ne,
Da kallo ko 'yan sa waya a ɗauka.
yan sa ya ɗauka. Amma ƙoƙarin taimakon waɗannan yana da muhimmanci. To kuma wani abu, wato wata aya, wani darasi da ya kamata mu koya shine riƙon mutanen nan da Allah.
Na'am malam.
Muna ganin cewa ila mun fi su saboda mun fi su waɗansa.
Eh.
Duk yaro da aka ɗauko za ga cewa babu abin da ake sai godiya ga Allah, sai kabbara.
Ƙwarai, tabbas.
Ana godiya ga Allah. Akwai wata mata da na ga an ɗauko ta.
Na'am.
An fito da ita daga cikin abin nan ɗin. Za su fito da ita, dattijuwa ce za ta fito, za su fito da ita.
An kawo.
Gini fa ya rubuta wajen awoyi tana cikin wannan ginin.
Na'am.
Da ya miƙa hannu zai taɓa ta, ya ce, ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka fito da ni ba hijabi a tare da ni, saboda tana bacci abin ya faru. Kar ka tona min asiri mutane, ya zamanto a gaban mutane, ya zamanto ni abin da Allah baya so.
A ga wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai da aka ɗauko hijabin nan aka turo aka zo. Ba abin da zai baka mamaki, a cikin 'yan kwana-kwanan da suke yin wannan aikin akwai mata da yawa a cikin wannan masu ceton. Za ga mata, mata a cikinsu.
Eh, mace eh, ƙwarai sosai. Tabbas.
Za ga sun ɗau yaro, za ga sun ɗau mace, za ga sun haka. Wannan matar bayan ta an bata ta sa tana ƙarƙashin abin nan fa, inda ta sa tana fitowa ne ma sannan hijabin yake iya shiga, sannan suka fito da ita.
Na'am. Abin yana sai ke sauka a jikinta.
Duba irin ƙarfin imaninta da Allah. Yanzu a nan akwai wadda za ta zamanto ma lami lafiyar ta kalau, amma za ta nuna Allah ɗin bai isa ba, sai ta bayyana jikinta, Allah me za ka yi min?
Bai isa ba, sai an yi tabarrujin, sai an tuɓe.
Wannan a minti ɗaya Allah ya nuna waɗannan. Muna yawan maimai cewa minti ɗaya ɗin nan, minti ɗaya ba komai ba ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba komai ba ne.
To a wannan minti ɗaya ɗin mutum ya duba cewa wannan girgizar ƙasa fa mai sauƙi ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu dama ya gaya mana, ya ce ala ɗaya daga cikin alkiyama ba za ta tashi ba sai waɗannan alamomin ƙanana sun zo.
Na'am.
Daga ci yake cewa yakfiru zalazil, wato girgizar ƙasa za ta yawaita.
Ƙwarai.
To yanzu wannan na Turkiya ne misali, abin ya faru, babu mu san inda kuma abin da ya ƙara faruwa ba,
Zai ƙara faruwa ba.
mu san inda abin da ya ƙara faruwa ba.
Inda kalmar yawa aka yi amfani da ita.
Yawa aka yi amfani da zai ta faruwa, zai ta faruwa. Alamomi ne na tashin alkiyama, al'alamatu sughra, wani ba ƙananan alamomi na tashin alkiyama.
Na'am.
To kuma ko jiya ina karanta ɗaya daga cikin report na su turawan, suke nuna cewa wato probability ɗin yiwuwar ƙaruwar girgizar ƙasar, duk da an yi kwanan da yawa, saboda wani lokaci mu ba ariyar mu ba ne, ba nahiyar mu ba ne, shi yasa mu damu ba a ce, amma abin yana da ƙaruwa fiye da yadda yake a baya da.
Eh, ba a ji. Na'am. A baya gaskiya ne.
To ba mu sani ba. To amma akwai girgizar da tafi kowace, wadda kowa sai ta shafe shi.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullah inna
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un.
taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wannan na ranar alkiyama zai zo ya same mu, ko waye mutum yana raye sai wannan abin. Kuma Ubangiji ya ce yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wanda take da ciki, wato mai shayar da ɗanta ma sai ta manta da shi,
Na'am. Duk yanda uwa take kafa kafa da jaririnta.
take kafa da sai ta manta da tana ma da jariri.
Na'am.
Mai ciki kuma za ta haife.
Tada'u kullu dhati.
Mutane za ka ga wata ran nasa sukara, mutane a buɗe an hargitse, wa ma hum bi sukara, amma ba giya suka sha ba, ma yi suke ciki ba.
Walakin azab shadid.
To wannan kadai idan ka gani za ga cewa ina kallon wato yanayin yanda wanda zai zamanto darasi gare mu waɗanda suke da iyaye, su yi ƙoƙarin su kyautata musu.
Na'am. Na'am malam.
Na ga wani wanda aka nuno shi, da aka zo aka tuntuɓe shi, yana cewa babarsa da babansa suna ƙarƙashin waɗannan abubuwa. Ya ji ya yi ihu nan, ya kirawo su nan, ya kirawo su nan, ya shiru.
Ba su amsa.
Ya kai wanda watakila a cikin mutane da nake cewa sani ba, watakila ya alaƙar ku da kake da mahaifinka, ya alaƙar ka take da mahaifiyarka, shin alaƙa ce mai kyau wanda yau fuf Allah ya ɗauke za ka zamanto ba za ka ji komai ba?
Amma in muka ɗauki abin da muke gani a irin shirye-shirye da muke a TV nan akan 'yan kuɗi kaɗan, za ka ji mutum yana kokawa cewa alaƙar shi da baban shi ta samu matsala, akan matar shi alaƙarsa da mahaifiyarsa ta samu matsala, kuma haka ake rayuwa, baya ɗaukan wannan abun komai, hasali ma ya bugo ne a bashi shawara don ya samu sauƙi. Duk dai wa'annan malam ana samun su a cikin al'ummar mu.
To a minti ɗaya mutum zai zo yana neman ya gansu ba zai gansu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai ɗaya da aka nuno inda suke zama a mara ɗin, manufa hawa hawa ɗin da suke ciki, ya ce mutum 120 ne su
Na'am. 120.
wanda suka tsira ɗin ba su kai mutum 10 ba.
Inna lillahi.
Mutum 120, kuma yawanci a'ila ce, manufa dangi ne, wannan yana da alaƙa da wannan.
Da wannan.
Ginin ya rufta gaba ɗaya da 120 ɗin yana tsaye a kan ginin. Ya je buga, akwai wanda za ga yana bubbuga abin nan, ya buga, ya kwala kira, ya kwala kira, kowane zai amsa.
Mm. Mm.
In ma ya amsa din ba shi da yanda zai da shi, saboda gini ya riga ya rufta, ya riga ya rufta da shi.
Inna
To misali in ka ɗau waɗannan, za ga cewa sababin faruwar abin wani abu ne daban.
Mm. Mm. Mm.
Tana iya na ga waɗansu bidiyo da suke yawo, mutum bai tabbatar da gaskiyar abin ba. An nuna wani gidan rediyo suna broadcasting a daidai wannan lokacin, sai suka rinka ganin tsuntsaye suna ta yawo, suna ta waye.
Na'am. Mm.
Amma kuma ilimi na wato na kimiyya ya tabbatar cewa idan za a yi girgizar ƙasa, jaki da muke gani ɗin nan yana iya halarto waɗannan abubuwan awoyi masu nisa kafin faruwar wannan abu.
Ina. Allah.
Allah ya bashi wannan jaki ne da muke gani.
Allah mai zai ji alamun yanayi ya canza a jikinsa.
Zai ji, zai fara jin motsin ƙasar tun kafin abin ya faru.
Inna lillahi raji'un.
Tun kafin abin ya faru zai fara. Ya shi Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan. Wannan ba wai malaman musulunci ba ne suka faɗa, malamai ne na abin nan na kimiyya suka bayyana cewa wannan yakan jiyo kafin faruwar wannan abin.
Eh, na'am. Mm.
To wataƙila waɗannan tsuntsaye da aka nuno a lokacin a sama suna ta yawo, suna ta wanda kayan tsuntsaye ba sa yawo da daddare, amma duk sun cika sararin ɓangaren garin, suna ta kamar wani abu na faruwa.
Mm. Eh. Kamar a ce signal ma suke wa mutane ko wani abu.
Eh, suke mutane. To amma mutane na bacci ƙarfe 4, ƙarfe 4 na dare, ina zaka ga tsuntsu?
Inna lillahi raji'un.
To a wannan lokacin kaga zai nuna maka cewa hikimar Allah subhanahu wata'ala, wanda zai tabbatar mana da hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi, hadisin Abdullahi ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn, ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu.
Mm. Na'am. Mm.
Faqala innahuma la yu'azzabani, ana yi musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabir.
Na'am.
Ba wai wani dalili mai wani abu ne wanda zai wahalar aiwatuwa ba yasa yake musu azaba.
Mm.
Ɗaya annamimi ne, yana haɗa mutane rigima, ya ɗau zancen waɗannan ya kai wa waɗannan don ya haɗa su rigima, wanda kuma ɗaya daga cikin abubuwa kenan siyasa ta janyo, fitintunu na zamani sun janyo.
Mm. Mm.
Ɗaya kuma la yastanzihu ko la yastatiru, baya rufe, wato baya neman sutura lokacin da zai bawali, ko kuma baya wanke bawalin yadda ya kamata.
Mm. Mm. Na'am.
To misali in ka ɗau waɗannan abubuwan, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce dukkan dabbobi suna jin irin wannan azabar, suna jin wannan tashin hankalin, banda mutane, banda mutane da aljanu ba ma jin abin da yake faruwa cikin kabari.
Mm.
To tana iya wannan abubuwan alama ce da Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanar da waɗannan tsuntsayen da waɗannan ƙwarin, ya zamanto suna ta kuka, suna ganin cewa ga bala'i fa ya zo, ku kuma 'yan adam kuna ta bacci ba kuma san
Mm. Na'am. Mm, suna ji. Ko kuma kuna ta bacci. Wani kamar akwai hadisin da yake nuna ma idan da mutum zai ji wannan ko kuma aka ne, to da zai iya halaka.
kukan.
Shi yasa sai Allah ya ɓoye ma ɗan adam ya kuma bayyana mu inda ɗan adam suke gani sun fi su hankali na dabbobi.
Halaka sosai. Sosai ba, sosai ba. To
Mana yanayin lokaci sani ba ko idan abubuwan da yawa ma sake wani zama na daban, amma yanzu a minti ɗaya na so a ce mun duba wasu ƙarin saƙonni ɗazu da ka yi magana cewa akwai masu ganin cewa kawai duk inda Allah yake tura irin bala'in nan kawai ai sabo, ai azaba ce kawai, sabo ake ƙarara.
azaba ce, yawa abubuwa ne guda biyu. Akwai lokacin da Ubangiji subhanahu wataala yake aikawa ya zamanto sabo ne da zunubi, kamar mutanen Annabi Lut misali, kaga an nutsar da su, yawwa, kuma an sanar da su, an yi musu gargaɗi, sun ki zamanto su ɗauka.
Na'am. Na'am. Ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim. Na'am.
To yayin da ya zamanto mutane sun bar Allah, sun bar Allah, kuma an yi musu gargaɗi, an yi musu gargaɗi ba su yi ba, to Ubangiji zai iya aiko da waɗannan abubuwan.
Na'am.
To waɗansu kuma wani lokacin kuma ba lalle, kamar yadda malaman musulunci sun faɗa, wani lokaci kuma ba waɗansu mutanen Allah zai kawo musu wannan ba wai dan sun saba masa ba ne, domin su yi shahada ne.
Na'am. Ba tare da sun Allahu akbar.
Mai yiwa wahalhalun da mutanen suke sha na ɓangarorin nan guda, musamman waɗanda suke ɓangaren Siriya ɗin nan, an karkashe danginsu, an rusa gidajensu, waɗansu suna zaune, kaga gidajen da ma suke zaune, wato wataƙila za ka iya cewa kango ne, kango ne, abinci ya gagara, ana muku-mukun sanyi
Na'am. Khaimomi da na'am, na'am, ƙwarai. Ya gagara ƙwarai. Sannan an shekara kusan 11 a cikin wannan halin.
a cikin wannan yanayin. To Ubangiji ya ce bari in ɗauke abubuwa na, saboda duk wanda ya zamanto ya gini ya faɗo masa shahidi ne, don karɓe su duk gaba ɗaya zamanto shahidai.
Shahidi ne. Kamar wannan na jihadi yake cewa lokaci wa masala wa yattakhidha minkum shuhada, cikin hikimar da ta sa ake dan Allahu akbar.
Minkum shuhada, eh, ake ɗauke su. To saboda haka wataƙila Allah ya ga cewa waɗannan mutanen bari in ɗauke su a matsayin shahidai, shikenan zo su yi.
Su ma samu sauƙi kawai su je can su ji daɗi a lahira.
To waɗannan su zamanto shahidai ne, Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su.
Na'am.
To kuma yadda za ga cewa irin tsayuwarsu akan cewa sun tsaya Allah suke ambato ɗin nan, za ga cewa alamar fasadin baya tare da su da yawa.
Allahu akbar.
Saboda ba a nuno mana waɗansu a cikin night club ba, ba a nuno mana waɗansu a misali lokacin suna barna ba.
Ya ƙwarai.
Da ga yaran Allah na bakin su, yaro dan shekara 10, to kaga iyayen sun yi wani ƙoƙari kenan, wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke musu wannan.
Gama ƙwarai. Na'am, subhanallah malam, idan mutum yana kallon yadda ake tonon waɗanda suke ƙarƙashin gini, akan iya ganewa ko ba a ce ma mutum waɗannan su ne ma'aikatan kwana-kwana da suka zo daga Germany ba, yanda za su tsaya ƙiƙam, da kuma yanda musulmai ana yi ana kabbara, ana yi ana ambatan Allah, wala malam sai ga abin daban.
Eh, kam na Turkiya ana kabbara ana ambatan Allah.
Za ka ga a ce wannan na Germany ne sun sa baƙar riga, ta yi mai karatu ya karanta ya gane, amma ko ba wannan iya ka zira ido ko ka saurara, wannan yana aikin yana ƙiƙam, wannan yana yi yana ambatan Allah, yana yi yana maida ma Allah al'amarin masu daɗi.
Allah, eh, kuma da kalmomi masu daɗi da suke gaya yaran ko wanda suke ƙasa ɗin nan.
Allahu akbar. Na'am, na'am, na'am. Allah ya saka da alheri.
Wannan saboda haka ba za a iya cewa ce misali zunubin su ne kawai zalla ba, tana yi Allah ya karɓe su a matsayin shahidai ne.
Na'am. Shahidai, na'am. Sannan kada wanda ya tsira kuma ya dinga ganin cewa shi bin Allah sai ne ya sa abin bai.
Ya waɗansu kuma akwai waɗanda kuma ya ringa cewa shi minti ba haka ba ne.
Allahu akbar. To malam, a nan za mu dasa aya sai kuma wani lokacin insha Allah. Yan uwa masu kallo, ku yi haƙuri, shirin ne bai buƙatar buɗe layin waya duk da mun kawo shi kai tsaye. Babban fatan mu dai shine saka su a cikin addu'a. Malam ya koyar da mu a cikin darasin da za mu ɗauka cewa musulmai su ji kamar jiki ɗaya ne, idan wata gaba ta yi ciwo to duka sauran jikin zai amsa da ciwo. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ma shirin muke addu'a, kuma ku yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya baiwa 'yan uwan wa'annan waɗanda suka rasu haƙuri na juriyar rashin da ya same su, kuma su waɗanda suka rasu Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Haka zalika kuma wato wanda suka yi asara ta dukiyoyi ba asarar rai ba, su ma Allah ya mayar musu da abin da yake shi ya fi alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.